Matasa 'yan Nijar sabbin jini, ku ji da kyau. Mu za mu tafiya ko yau ko gobe. Matasa 'yan Nijar sabbin jini, ku ji da kyau. Da yarda Allah subhanahu wata'ala, yara manyan gobe, sai Amurkawa daga Amurka, Faransawa daga ƙasar Faranshi sun zo suna ayyuka a gidajenku na boyi-boyi. Su za su dafa abincin da za ku ci, su za su wanke tufafinku, su za su kwashe muku shara, su share muku gwalolo, su wanke motocinku a cikin gidajenku da yarda Allah subhanahu wata'ala. Sinadarin limodiben ko kuma ma'adani na limodiben shine a yankin Tera babu iyaka. Takamaimai a Goruwal. Limodiben ana amfani da shi ne wajen haɗa ko kuma ƙera bumabumai, wato sarrafa bom. Wannan na nufin da nuna cewa wata rana a nan gaba jamhuriyar Nijar sai ta samar da kamfanin ƙera ko kuma sarrafa ko haɗa bumabumai. Sai mu ga yadda ɗan ƙasar Cote d'Ivoire ko ɗan ƙasar Benin ko ɗan ƙasar Senegal zai zo ya kawo ma Nijar hari. Wannan sinadari na limodiben ana amfani da shi wajen ƙera jiragen sama, ana amfani da shi wajen ƙera na'urori masu ɗaukar foto a asibitoci, wajen gano cututtukan da ke ƙunshe a wasu sassa na jikin ɗan adam, wato abin da ake kira scanner. A yau ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke da katafaren katifu na man fetur. Ƙasar Nijar a nahiyar Afirka ita ce ke da man fetur a ƙasa da ke malala a tafiyar kilomita sama da 1,000. Tun daga iyakar ƙasar da ƙasar Algeria har zuwa iyakar ƙasar da ƙasar Chadi. Albishirinku 'yan Nijar, man fetur da yanzu haka ke fitowa daga jihar Diffa ana kawo shi Damagaram. Bai ma kai ba kishi 10% na arzikin man fetur a ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar Allah ya hore mata. Saboda tun daga iyakar ƙasar Algeria har zuwa iyakar Chadi da jamhuriyar Nijar, man fetur ne ƙasa kwance ke malala a ƙarƙashin ƙasar Nijar. Kusa da shi akwai iskar gas da ke malala, kuma ga ruwan ƙasa. Arfi mafi inganci a cikin duniya a nan da shekaru 10 masu zuwa shine ruwa tsabtacce. Nijar na da katifin tsabtaccen ruwa mafi inganci da babu wata ƙasa da ke da shi a nahiyar Afirka. Nijar na da meter cube ko cubic meter na ruwa tsabtacce sama da miliyar ko biliyan 225. 'Yan uwa 'yan Nijar, ku dibi wannan kwalba ko kuma roba ta ruwa, milimeta 750 ne, bata ma kai ko lita 1 ba. A nawa ake sayar da ita? Mita cube ɗaya yana da lita 1,000. Miliyar ko kuma biliyan 1 na mita cube lita nawa yake yi? Idan aka yi lissafi biliyan ko kuma miliyar na mita cube 225 lita nawa zai yi? Lissafin na da yawa. Idan ruwa kawai mu 'yan Nijar za mu sayar, ya isa ya wadace mu, dukkan ɗan Nijar zai zama mai arzikin kanshi. Wa ya ba mu wannan ruwa tsabtacce? Allah. Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama bayu. Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama mabarata. Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama matalauta. Amma mu 'yan Nijar mun yarda mu zama bayu, mu zama mabarata, mu zama matalauta. Ba za mu ƙara amincewa ba da wannan. Idan ka je ƙasar Senegal, 'yan Nijar ne mabarata. Idan ka je Cotonou, 'yan Nijar ne ke bara. Idan ka je Lome, 'yan Nijar ne ke bara. Me ya kawo haka? Sabili da akwai mai kai na wasu 'yan Nijar tsirarru da kuma ke da gangame kai da tsirarrun 'yan ƙasar ta Nijar. Sun kwammace arziki da jin daɗi na iyalansu. Shi kenan su bukatar su ta biya, babu ruwansu da talakawa abin da suke ciki. Ba ruwansu da 'yan ƙasa, domin wannan ba abin da ya shaye su ba ne. Da yarda Allah, da yarda Allah, 'yan uwa matasa 'yan Nijar, wannan ya ƙare, an ja layi daga nan shikenan. Ina sanar da ku cewa Nijar na da man fetur da ake haƙowa ganga 20,000 duk sahiya ta Allah. A yanzu muna haƙo ganga sama da 120,000 duk safiya ta Allah. A gobe za mu haƙo ganga 200,000 duk safiya ta Allah. Muna son ya kai inda za mu haƙo gangan man fetur 500,000 duk safiya ta Allah. Ganga 500,000 duk safiya ta Allah ga ƙasa mai al'umma da yawanta bai wuce miliyan 26 ba. Ku yi mani lissafi kuɗin da za su shigowa a baitulmalin ƙasar Nijar. Wannan man fetur kawai kenan. Man fetur na 'yan Nijar ne. Ba ma son ganin matasa 'yan Nijar sun kasance direbobi na motoci ko masu gadi ko masu shara. Kamata ya yi 'yan Nijar matasa ku kasance injiniyoyi manya-manya ƙwararri ko wasu ƙwararrun ma'aikata ta ɓangaren aikin man fetur wajen haƙo shi da sarrafa shi. Man fetur naku ne 'yan Nijar, naku ne matasa, ba na wani ba. Ba na 'yan China ba ne. Sinawa abokan hulɗarmu ne, ba ma son ganin sun ci gaba da maye guraben wuraren ku na aiki matasa 'yan Nijar wajen haƙo mai. Ya kamata ku kasance a fagen haƙo man fetur na ƙasarku kuma naku. Domin mu kasance masu arziki a duniya fiye da Saudiya, fiye da Bahrain, fiye da Qatar, fiye da Dubai. Idan Saudiya na da man fetur, Nijar na da man fetur, Nijar na da cobalt, Nijar na da lithium, Nijar na da uranium, Nijar na da nickel, Nijar na da chrome. Ka san menene chrome? Chrome shine ake amfani da shi wajen yin wayoyin wutar lantarki, wanda yanzu haka a duniya babu ƙasar da za ta samu ci gaba ko bunƙasa ba tare da tana da wutar lantarki ba. Wani bincike ya nuna da cewa ɗumbin katifin ruwan da ke da akwai a ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar, tsabtaccen ruwa na sha lahiyayye, duk ƙasashen duniya a game su kaf baki ɗaya su dakatar da shan ruwansu su riƙa amfani da ruwan ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar, sai an shekara 100 ana sha ba su ƙare ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kira ga matasa domin su kasance masu kishin ƙasa kamar yadda wa'annan gabata ke ci gaba da nuna, su kasance masu neman ilimi, masu kishin ƙasa, masu kishin zuci, wa'anda suka san abin da suke, domin a yi zozayya da Nijar a cikin ƙasashen duniya. Matasa 'yan Nijar, ku yi watsi da tabi'ar nan ta zaman kashe wando, zaman banza da ba shi da amfani. Ku dakatar da zaman fada, ku dakatar da shan shisha da sigari da ƙwayoyi marasa amfani. Ku yi fatali da yin dara, aikin banza, belot ko ta America. Ku je neman ilimi, ku je makaranta, ku kasance musulmi na gari. Ba mu da lokacin wasa. Mu kasance wata al'umma da Allah ya zaɓa, al'ummar da Allah ya ma albarka da ɗumbin wa'annan ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Ba mu zo duniya ba domin yin wasa ƙwallo, ba mu zo duniya ba domin ɓata lokacinmu ga banza, ba ma da wannan lokaci na ɓata a banza. Ƙasar Nijar na jiran mu. Wa zai haƙo muna wannan biliyoyi na mitoci na